Ma'anar matsalar saurin kawowa shine namiji lokacin da zai kwanta da mace, da ya fara kwanciya da mace, minti 1, minti 2 ya kawo, daga nan kuma sai ya ji sha'awan shi gaba ɗaya ta tafi. Wani ya ji jikin shi ma kamar an mar duka gaba ɗaya, in ba bacci ba babu abin da zai iya yi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Islamic and Traditional Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allah a wannan bidiyon, kamar yadda a bidiyon da ya gabata mun yi magana akan hanyoyin da, ko kuma in ce abubuwan da idan namiji yana yi, yana aikata su, ko kuma idan mutum yana yi, to zai samu matsala ta saurin kawowa. To a wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan abinciccika, abubuwan da idan mutum yana amfani da su to zai ke samun daɗewa yayin da zai kwanta da mace. Ma'ana in namiji yana fama da matsala ta saurin kawowa, ga abubuwan da zai ke amfani da su. Wasu zaka ke iya amfani da su a abinci, wasu zaka ke iya amfani da su a shayi, wasu kuma zaka iya amfani da su su kaɗai domin magance matsala ta saurin kawowa. Matsalar saurin kawowa, a ma'anar matsalar saurin kawowa shine namiji lokacin da zai kwanta da mace, da ya fara kwanciya da mace, minti 1, minti 2 ya kawo, daga nan kuma sai ya ji sha'awan shi gaba ɗaya ta tafi. Wani ya ji jikin shi ma kamar an mar duka gaba ɗaya, in ba bacci ba babu abin da zai iya yi. To.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Idan kana amfani da waɗannan abinciccika, waɗannan kalolin abubuwan da za mu faɗa, to insha Allah za a magance matsalan saurin kawowa. Tun a hankali mutum da idan yana minti 1 zai ga yana minti 3, a hankali ya ga yana minti 4, minti 5, har ma ya kai ga adadin lokacin da ake so na minti 10 ko minti 15 ko har ma minti 30. Daga ciki akwai ƙaho. Idan akwai yanayin ƙaho da ake wa mutane, ƙaho shine ake ce masa hijama da Turanci. Da Hausa ne muke cewa ƙaho, wanda ƙaho mutanen mu a wannan lokacin mun ɗauka ƙaho shi kamar wani abu ne na gargajiya ko kuma wani abu ne na mutanen da, wanda kuma idan muka bi malaman Musulunci sun kawo yanda ƙaho yake da yanda yake da mahimmancin shi, domin shi ƙaho ana yin shi ne domin a cire jini daga jiki mara kyau. Ta hanyar wannan jinin ana cire abubuwa marasa kyau a cikin jiki. To saboda haka yana da mahimmanci. Akwai yanayin ƙahon da ake yi wa mutum, ina ga aƙalla sun kai guda shida, wanda in aka wa mutum ƙahon nan, to in dai yana fama da matsala ta saurin kawowa zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Sannan kuma idan mutum yana yawan mu'amala da kifi, kifi da muka sani kowane irin kifi, tunda kifi aka ce a binciken da aka yi, idan mutum yana amfani da kifi to shi ma zai ke samun daɗewa yayin da zai kwanta da mace, ba zai zama mai matsala ta saurin kawowa ba. ‘Ya'yan itatuwa kamar abin da ya shafi ayaba, lemo, su ma idan mutum yana amfani da su to ba zai samu matsala ta saurin kawowa ba. Sai ganyayyaki, kayan ganyayyaki da ake amfani da su a abinci, su ma idan mutum yana amfani da su to zai zama ya samu sauƙi a matsala ta saurin kawowa. Idan mutum yana yawan saurin kawowa zai iya amfani da waɗannan abubuwan da muke faɗa, wanda in Allah da in ya amfani da su zai ke samun sauƙi a wannan matsala ɗin. Akwai wani abu da ake ce mar albakdonus, wanda da Turanci ake ce mar parsley. Parsley, ban san sunan shi da Hausa ba, amma wani ganye ne ana nan ana sai da shi a wajen masu sai da kayayyakin miya. Wannan ganyen yana da tasiri sosai, yana da fa'idoji daban-daban ga lafiya. Mutum zai iya bincike akan shi, sunan shi parsley da Turanci. To mutum zai iya bincike akan shi. Wannan ganyen yana taimakawa na'ura mai kula da garkuwar jiki, yana taimakawa garkuwar jiki sosai shi wannan ganyen. Kuma sannan gashi bincike ya tabbatar da cewa wannan ganyen yana taimakawa wajen ƙarawa namiji kuzari da kuma daɗewa yayin da yake mu'amalantar mace. Sannan kuma karas, karas ma yana daga cikin abubuwan da idan ana amfani da shi yana ɗauke da sinadaran da yake ƙarawa namiji kuzari kuma ya ƙara masa daɗewa lokacin da yake mu'amalantar mace. Sai albasa, kamar yadda mun kawo magana akan albasa a kwanakin baya, mun kawo yadda take da tasiri har masu matsalar rashin haihuwa yana musu magani, da masu matsalar ƙarancin ruwan maniyyi shi ma yana musu magani. To nan ma an kawo cewa albasa ana iya amfani da ita ga mata, maza da suke fama da matsalar rauni wanda ba sa daɗewa yayin da suke mu'amalantar mace. Akwai wani abu da ake ce masa girfa ko ƙirfa ko cinnamon stick, mun kawo bayani akan shi yanda ake amfani da shi domin magance matsalolin sanyi. Shi wannan cinnamon ɗin.
Gaskiya yana da tasirurruka daban-daban wanda mun yi magana akan shi, akan yadda ake amfani da shi a yi shayin shi ana sha domin magance matsalolin sanyi. To a nan ma an kawo yadda za a iya amfani da shi ga namijin da yake fama da matsala ta saurin kawowa, yana iya sa sa a shayi. Kun ga mun kawo abubuwa da dama a wannan bidiyon. To ana so kana amfani da su ɗaiɗaiku a abincin da kake ci ko kuma abubuwan da kake sha na yau da kullum. Misali kamar kirfa, idan mutum yana shan shayi yana iya sa ta a ciki. Zuma, idan mutum yana shan shayi ko ita kaɗanta ma mutum yana iya sa ta a ciki, don mutum yana iya shan zuma kullum. Inda mutum zai ke shan cokali ɗaya na zuma, to wallahi za ta masa tasiri da baya tunani a jiki. Parsley shi ma ana iya yin ganye ne, ana iya sarrafa shi ta hanyar abinci, ana iya busar da shi a yi shayin shi ko kuma a tafasa shi a yi shayin shi. Karas ana iya ci, ana iya juice ɗin shi. Albasa ana iya sa ta abinci a dafa a yi amfani da ita. Ganyayyaki ana iya amfani da su su ma a abinci. Fruit su ma 'ya'yan itatuwa ana iya amfani da su a abinci. Kifi ana iya amfani da shi a abinci. Ƙaho ne dai mutum zai iya, in yana da dama, ya samu waɗanda suka ƙware a harkar yin ƙaho, sai ya ce a masa ƙahon da yake magani a matsalolin maza na saurin kawowa. To in mutum yana amfani da waɗannan, insha Allah in dai matsalar saurin kawowa ne, zai samu waraka ta dindindin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode.